Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya kai gaisuwar ta'aziyya ta rasuwar Alhaji Balan Bala BLB.
Sannu da ƙoƙari. Sannu da ƙoƙari mai gida. Gaishe ku.
Mai martaba Sarkin Jega, uwaye waɗanda suke wannan wurin, sauran jama'a, assalamu alaikum. A makasudin zuwan mu shine mu zo mu yi gaisuwa ta Alhaji Bala BLB, wanda Allah ya karɓi rayuwar shi kwanaki 3 ko 4 da suka gabata. Ba sai mun yi bayanin wa Balan Bala ba. Kowane ɗaya daga cikin mu, in dai ɗan jihar nan kake, to ka san wanda a BLB. In ma baka je baka gan shi ba dai, kana jin sunansa. Shi an makasudin zuwan mu, aminin mu ne, dan uwa ne, mu zo mu sauke wannan nauyin na ta'aziyya ga uwaye da yan uwa da kuma abokan arziki, da kuma musamman Sarkin Kabin Jega. Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, kuma abin da ya bari baya Allah ya ishe su.
Duk a yau ɗin nan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya kai gaisuwar ta'aziyya ta rasuwar Hajiya Fatima, ɗiya ga Alhaji Adamu Iliya Jega.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Martaba Sarkin Kabi, ya chairman na Jega Local Government, sauran jama'a da suke wannan wurin, assalamu alaikum. Makasudin zuwan mu shine mu yi gaisuwa ta rashin da aka yi. Kamar da kowa ya sani, wannan mai gidan Allah ya karɓi shi lokacin da ya gabata. Yau kuma ga shi kuma Hajiya Fatima, ita ma Allah ya karɓe ta. To shi ne muka roƙon Allah subhanahu wata'ala shi musu rahama su dukansu, Allah shi rahamshe su, Allah ya ji kansu, kuma abin da suka bari Allah ya ishe su.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya gwada muna gwamnan mu mai albarka ya shigo garin mu, gari ne, don shi muna ta'aziyya. Hakika ya mutunta mu, ya daraja mu. Ubangiji Allah shi mishi albarka, shi sa wannan tafiya ta zama sanadiyar tsira a gare shi. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka.
Kamar yadda kai tambaya ɗan jarida, babu abin da ya bani shawa cikin wannan al'amari irin kyakkyawan jagoranci na mai girma gwamna. Kyakkyawan jagoranci shi ke sa duk inda mutum ya soka kafa ko ya nufata, ya ga mutane suna tururuwa sun ba da haɗin kai. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Ya nuna gwamnati wanda Allah ya ba gwamnan jagoranci wanda Allah ya ba mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kyakkyawan jagoranci ne. Abin alfahari da zan yi, wannan ya nuna Jega garin gwamnan jihar Kebbi ne, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, mutanen Jega mutanen sa ne. Alhamdulillahi, muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sauke shi lafiya, kuma mutane da suka ba da gudunmuwa da haɗin kai da suka bayar da yanke harkokinsu zuwa tarban hadimin shugaba, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su, kuma Allah ya ƙara ba mu haƙurin zama. Ubangiji Allah ya ciyar da gaba Jega da jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya.
Ina godiya ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komi, wanda ke muna izini da Yadda ko muka zo muka taru muka tarbi mai girma gwamna. Wannan ya nuna jagoranci irin da mai girma gwamna da Nasiru Idris Kauran Gwandu wanda yake yi ga al'umma, to jagoranci ne wanda al'umma suke so. Muna wata Allah shi kara mai jagoranci, shi ko shi kara mai nasara. Muna godiya kuma ga al'umma da suka aje ayyukan suka zo suka tarbi mai girma gwamna. Muna wata Allah ya maishe su gidajen su kowa lafiya.